Tsakanin Murjanatu Ibrahim Kunya da Khadija Mai Bakin Kiss ɗaya.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Joka. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdullahi. Za mu iya sanin cikakken sunanka?
Ni cikakken sunana Najib Yusuf. Ana cewa Najib Yusuf ko Najib Yusuf Sale.
Eh, wanda aka fi sani da?
Joka, the Joker.
Joka ba wai irin wannan wanda yake sassa na abu wannan fim ɗin.
Eh to, da content ɗina dai, like, na so irin nasa na yi, to kuma sunan da ya riga ya bi ni. Kuma Joker dai yana meaning ɗin wannan ɗin, sannan yana meaning ɗin a fassara ma like someone that create jokes haka. To shine kawai na bar shi haka.
Joka.
Ba aka yi.
Yaushe aka fara kiran ka da Joka?
Gaskiya tun kafin ma na fara creating content, yan unguwa haka da sauransu.
Ka ce ka haɗe kana addabar su. Ok, to ɗan ba ni ɗan takaitaccen tarihinka.
Ta. Ni dai haifaffen ɗan Kano ne, Zoo Road, kuma ina tare da 'yan gidanmu.
Shi ne haka ake. Ok, ina jin ka.
Na yi karatu a primary ɗina a nan Union Model School da ke nan Bawo Road. Primary na yi secondary da ke nan Bawo Road, Hausawa Model. Na yi graduate 2020.
Secondary 2020.
Yes.
Sai ka ci gaba da makaranta? Ko ka ci gaba?
Ban ci gaba ba dai gaskiya for now.
Kai kawai ka tsaya kana tantalba daidai.
Kawai abubuwa ne suka yi yawa, sannan kuma ba ai sai an ƙarasa gaya maka labarin rayuwar ba da yadda take ciki.
To ai Tinubu ya ce zai ba ɗalibai bashin.
A kai Wannan mutum ne shi ba zai wa kawai.
Ba ruwana. Ba ruwana. To, me ya baka sha'awa irin ka fara harkar content creator?
To, a da dai gaskiya shekara kusan 3 baya ko 4, ina rubuta jokes haka a WhatsApp ɗina. Like sai rubuta shi da Turanci. In na rubuta, to nakan yi wa content wannan content ɗina sharing. Haka mutane su ta sha'awa, su ringa da Allah suna so waye waye nake rubuta wannan labarin. So time yana zuwa, time yana zuwa, nake cewa to me zai hana ka dinga creating content da za ka kawo mutane? To na yi tunani da yawa, tunda lokacin kullum daga gida sai waje ne, ka zauna tunani ya maka yawa, ka je can, ka je can. Na yi tunanin content ɗin da zan kawo wa mutane ya karɓe su, wanda a ce ka san yanzu in kana son mutum content ya karɓe ka, ka kawo abin da mutum bai taɓa yi ba.
Haka ne, kai creating new.
Yauwa, Zauna nan, zauna nan, da yake tunanuka tunanuka iri iri. To Allah ya sa dai na samu wani content lokacin da na fara yi a TikTok, wanda zan tara yara ne kawai in je aji makaranta in ta tafi ina rawa. To ina nan ina yin wannan abu, ina yin wannan abu, na ga ba zai karɓu ba. Kuma ya kamata dai a ce ka samu canjin content da zai karɓu directly. To na ga zan sha wahala sosai, na yi tafiye-tafiye, na je ideas kullum cikin tunani da sauransu. To Allah ya sa lokaci ɗaya, rana ɗaya na tashi da asuba, na yi sallah, na koma bacci. Ranar ina ta tunanin wani content zan kawo mutane da zai karɓa, wanda mutane zai ba su sha'awa. To a ranar ne wani tunani na ce me zai hana a samu content ɗin da za a dinga sa sunayen mata, dinga tsokana. To ranar na fara wani bidiyo da ba zan manta ba, yadda ake dukan mata a Islamiyya.
Na tuna. Eh.
To da na yi posting wannan bidiyon, within ina da wata waya ma, wayan ma da ƙyar nake danna ta gaskiya. Dan da ƙyar nake duba messages. Na ga na shiga TikTok ɗina, ban da followers, ina ga ko 10,000 ban da followers. Na ga bidiyon almost 200 200K views. Na ga ya tafi sosai, to shine daga nan na ci gaba da creating halayen mata stage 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 stage, har followers suka dinga zuwa.
Daga nan ka fara.
Shi ma ina yi, ina yi, ina yi, na ga ba zan tsaya ɗaya ba, na fara kawo family drama. Shi ma ina yin shi, ina yin shi. Na fara kawo recreating na in kika shiga.
Yauwa, an zo gurin. Me yasa kake tsokanan mata Idan suka yi shiga, sai ka je ka haɗa kwalayenka da hodarka da wani abubuwa da ka dai haɗo abu ka dinga iskanci kana tsokanar su.
Eh to, da dai abun na ɗauke shi just for fun. Tunda dai har yanzu ma na ɗauke shi just for fun. Ake shiga ne kawai na ɗan yi recreating na yi wannan ɗin bidiyo ɗin.
Ka haɗo kwalayenka da hododinka da tsummo karanka ka Eh.
Kawai. Direct amsan ma dai ina yin shi gaskiya don nishaɗi.
Na gane.
Kawai dai zaki recreating dai. To har wasu a comment ma suke cewa ya kamata dai a dinga yi musu, saboda bai kamata wasu su dinga irin shigan nan ba, Hausawan mu, musulman mu dai da sauransu. So nake ganin ma to aini abin ma na samu ruwa biyu kenan, kamar message nake turawa kuma dai abu ne na abin dariya.
Na gane. To, sai tambaya na na gaba. A fara zama ka fara content creator na haka, ka samu wani ƙalubale daga family ko unguwa ko dai wani makamancin haka?
Gaskiya na samu sosai a gida ma.
Kamar ya?
A gida gaskiya har nake da followers kusan almost 200K a gida ba a san ina yi ba. Saboda kwata-kwata ba sa son ma na yi abin. Saboda ba zan manta ba, akwai lokacin da mai gidan ya taɓa ganin wani bidiyo na, ya kira ni ya mun faɗan cewa kaza da kaza ne da sauransu. So nake jin cewa ma zan daina har na sai da account ɗin. To ana nan ana nan, sai yayansa da ke tare suka taso kuma like sun san sun zauna sosai kuma yana jin maganarsa. Yayansa yake cewa like ya bar ni tunda akwai abin da wani dole sai yayi ta fannin zai samu abin da yake so, wani baka san kaddararsa ba dai da sauransu, da dan motivation da ya masa. To sannan lokacin dai ya ce ba damuwa, zan ci gaba da yi in dai ba zai saba wani addini ba ko wani abu, like tunda content ne na abin dariya, tunda akwai comedians ɗinmu da yawa a duniya, ba ma iya Nigeria ba. Da dole wani content ɗin da zaka yi zai karɓe ka ka tafi, kuma maybe ka samu wani abu da kake so ka cimma. To na ci gaba dai haka haka, amma gaskiya da farko na samu challenges da har blocking ɗin mai gidanmu ne ta Instagram, Facebook, ko ina dai kai ya gani.
Yana yi, yana yi, Yana yi kenan.
Yana yi, yana ganin da ke yana ganin news da yawa. To duk dai ta hanyar da zan bi dai kai ya gani da yan gidanmu ina yi, amma daga baya ma in dai yau na yi bidiyo ma ban nuna musu ba, to an shiga uku.
Ok, na gane. Me yasa to me ya ake kake wannan kanna idan guda ɗaya ka buɗe ɗaya? Da ya ni ya ma sunan shi wannan wanda yake zuwa kan na idan?
Ok, jaddawa.
Eh, da.
Eh, da yawa ana cewa filter nake sawa, amma ba filter nake sawa ba.
Dan yi mana to. Dan yi mana ya gwada mana magana shi.
To.
A je da gaske ba manya ba. Na sa ko wani gam kake sa kake dan manya.
A shi ba filter wace ba.
Kawai.
Ai na daɗe ina irin wannan abu.
Tun kana yaro.
Tun ina yaro.
Tun kana yaro kake dan.
Gaskiya dai tun ina ƙuruciya na yi abubuwa da dama tun a primary. Da kawai ni zan zauna guri ma zai wahala a hira haka ban ba mutum dariya ba ko wani abu.
Na gane.
Tun ina primary aka ɗan wasa za a zo ma a zauna a yi ta abubuwa.
To yanzu wace ce budurwarka a social media?
Tashin hankali.
A ka san ai na san wata dai ko zan kuma iya magana ta.
Ka faɗa mana, ka faɗa kuma. Kowace ce ta fito ta farkanta.
Wannan wacce kuka zo guri na da ita.
A.
A to in dai kai dariya budurwarka ce.
Wallahi babu. Saboda ka san me yasa?
Baka soyayya?
Gaskiya ba na yi.
Baka da budurwa?
Wallahi Allah ɗaya ba. Allah ɗaya. Na san na yi soyayyar ƙuruciya. Wanda lokacin a times ɗin shekara 13, 12 da yawa an yi ta. Wannan soyayya ta ba da rai, ba da rayuwa ce. Ai ka san ko me ka kwaso ma ka ba ta yarinya.
Haka ne.
Dan ga gidanmu ga gidan su yarinya, yanzu yarinya ta yi aure. Abubuwa da dama za a ga na zo na ka yarinya, ita ma ta ban, an yi soyayya, na sassato turarukan baban mu na bata, ita ma an yi abubuwa dai da dama. Na yi soyayyar da kamar zan yi aure wannan ƙuruciyar. To amma gaskiya tun daga soyayyar ƙuruciyar nan har yanzu ban ƙara soyayya ba.
Yanzu kana nufin duk wannan abin da kake social media baka da budurwa?
Gaskiya ban da ita. Ka san me, ina son yin budurwar, amma me, a times zan ga zan fara soyayya. To amma me, sai na ga fuskanci ba soyayya suke so ba matan.
Me suke so?
Kawai dai suna son dai su zaman cewa wasu da yawa dai nake haɗuwa da su da yake ina da saurin gane mutum.
So mutum zai zo like requesting za a yi soyayya ko wani abu, na nuna ina son mutum, amma kuma
Mai request. Ina ji mai requesting, mai requesting.
Daga baya sai in gane ba soyayya yake so ba.
Me suke so?
Kawai dai suna son like su burge wasu abokai ko kuma su nuna sun cewa sun san ka ne, yawwa, da irin wannan abu.
Yanzu kai kwanda dai tarin friends.
Gaskiya akwai friends, amma gaskiya for
Amma Sharifa take kwana budurwarka ba ce ba?
A'a, hawa, mama ce fa.
Kamar ya, inna lillahi, mama bara ta daidai gurin nan zan tura in yanka mata. Mama ce ko? Budurwarsa ce fa.
Wallahi ba budurwa ta bace, a kawai haɗuwar, ka san haɗuwar social media akwai masoya da wanda suna so su haɗu da kai, wasu kawai ku dinga friendship ɗin, je ka nan, je ka can, je ka can dai kawai, to irin wannan abu.
Da Instagram.
Wallahi ba budurwa.
Za ka ji Da Instagram.
Ka san me yasa ma na ƙin budurwa? Yanzu in ka saka budurwa a lamarinka a yanzu, a situation ɗin da kake, wallahi wata ran idea comedy ma da za ka yi sai ka rasa.
Emeka, sorry o.
Allah nake gaya maka.
Yanzu dai to kuma wanda kuma suke
A da na so ne soyayya, ka san me? A da na so ne soyayya lokacin da na taso kafin na fara TikTok ɗin nan. So amma gaskiya ban karɓi ba, saboda ka san ba gari, ba kuɗi. So duk yarinyar da zaka ce kana so, akwai times ɗin da take so ita ma a ce kana da kuɗi, kana abubuwa, kana
Dan fita chill, dan yi abu, dan je so dai a dai.
da sai To shi yasa a lokacin na so ne soyayya, to amma me, ba na son ne soyayya da za a ce yau ka yarfa kanka ko an samu matsala.
Amma to yanzu dai kuɗi suka zauna, za ka iya soyayya?
Zan iya yi, ko yanzu ma zan iya yi, amma me, ai matan ne Suna kawowa, suna requesting, but amma me, ba dan Allah bane ba.
Amma irin babu wanda suke kawo hari irin
There must be something behind, ba wai soyayya suke so ba, ka gane? Akwai abin da suke so su wannan. To shi yasa da kin nuna ma, like zan nuna miki, baki chance, but an tafi ina saurin harbo mutum ne.
Sai ka gane ba nan bane a gabanta.
Kawai zan ce She is not interested, kawai zan.
To yanzu kai a ganin ka, kana sa rai nan da shekara nawa za ka yi aure? Tunda aure.
Ai ka san yanzu a rayuwar nan aure kuɗi ce kawai.
Ko yanzu ka samu kuɗi za ka yi aure?
Gaskiya yanzu ne bindiga zan aure ba.
Akwai wacce kake ganin za ka yi aura?
Gaskiya a yanzu babu, a yanzu dai babu.
Babu ko ɗaya? Duka wannan.
Wallahi babu.
To shikenan. Da Instagram da TikTok, wanne ka fi so?
To TikTok ne, tunda shi ya fara blowing ɗin mu.
TikTok.
Gaskiya.
Shine me yasa kake son shi to? Sai shi ya fara blowing ɗinka tukun ka tafi Instagram.
Gaskiya shi ya fara wannan, tunda har ina da followers 200,000 ma, ban da 4,000 ma a Instagram.
Instagram, na gane. Yanzu to kai a matsayinka, wanne irin matsayi kake so ka kai? Ambition ɗinka, irin wannan matsayi kake so ka kai? In a ɓangaren comedy kana so ka wuce irin su Sabino su?
To ai kowa yana da wannan aim ɗin dama. Ai duk wanda yake da yake wani abu da yake karɓuwa, so kowa so yake ya ga ya
To ai shine na ce maka, kai wanne ne ambition?
Ai ko kai ma kana da wannan ƙudurin.
Kudirin ni comedian ne?
Ai ko ba comedian ba. Yanzu kana son ka zama nan Bill Gates ya zo nan kamar irin wannan questions ɗin.
Eh mana, ina Eh.
Ka gani? Mark ya zo nan kamar irin questions ɗin nan.
Eh.
Ka gani? Wannan yake da suna wannan ga Elon ya zo nan. Elon Musk kamar irin questions ɗin nan. Kaga kowa yana da wannan aim ɗin. Kullum kana tunani ne kuma ƙara yawa yake, expanding yake. To kawai kana abu yana expand, yana expand, zaka ce to wata ran wani yana gani, yana gani yana expanding worldwide, zaka yi tunanin yau fa ina son kamata ya inviting wance ya zo.
To yanzu a matsayinka yanzu, yanda kake yanzu normal normal, kawai sai a zo a ce maka ga 100 million, kawai ka yi kyauta da ka raba al'umma, kamar nawa kake ganin za ka yi raba? Ka baka miliyan 100.
Zan raba 30.
Kai ɓarawo ne.
A'a, ai ka san ai na yi.
Ka yi.
Wani wallahi ɓoyewa zai yi. Ka gane?
Eh.
Yanzu in na raba 30, 70 za a ja business, za a yi harka, za a yi abubuwa. Za a yi expanding tunani ma, kaga ideas za su za a kawo dramar ma za ta karu.
Shi ma da 70. Da baka aka yi miliyan 100 aka ce ka raba, amma magana kake za ka raba wai 30 miliyan.
To ai kai ma mabukaci ne. A situation ɗina kaga mabukaci ne ni. Kuma kaga ina buƙatar kuɗin da ni ma zan yi expanding ne wasu abubuwa.
So kaga in ka raba 30, maybe ka ɗan samu wani ɗan foundation ne, ka ɗan rarraba musu abincin wata 2, ka kaɗa su, kai ma ka zo ka buɗe wani foundation da zaka dinga wani business naka. So kaga ai ba wani abu bane.
To shikenan. Tambaya na gaba. A ce maka za a baka miliyan 100, amma sai ka auri mace ɗaya a social media. Mace ɗaya a social media gaba ɗaya. Wa kake ganin za ka yi aure? Social media influencer mai followers wacce aka sani. Wa kake ganin za ka yi aure? In ka aura za a baka 100 million. Miliyan 100 ka auri mace a social media. 100 million.
To ai ni ka san menene, duk ba sanin su ne ba.
A to dole ka san wasu. Dole ka san wasu.
To amma ai sai wasu suna impress ɗinka, suna ɗan
Eh, dole akwai wanda suke dan burge ka. Ai bara ƙarya kake kace babu wacce take burge ka a social media.
Kai kai ba za ka taro ruwa da Allah.
Kamar yaran taruwa. Mace ɗaya za in ka au za a baka miliyan 100 fa. Ka lissafa irin kangin nan da ake ciki, ana kana da 100 million za a baka ka auri mace a social media, wa kake ganin za ka yi aure? Kalli nan.
Emeka, sorry o. Sorry.
Allah, next question wallahi.
Mace ɗaya 100 million, girman fa miliyan 100 a ce za a baka in
Tsaya, social media iya na nan namu ko kuma?
Ba damun zan magana kudu ne, magana mu arewa, social media.
A'a, ka haura da Allah.
Baran haura ba, saboda me zan haura? Ahlul kitabu kake so ka haura?
Ka tabo India mana.
Baran, waye bai san India?
Ko ka tabo in su turawan nan ko su wannan ko mutanen.
Baran taɓo turawan ba, mutanen mu nan taɓo. Mace ɗaya 'yar social media in ka aure ta za a baka miliyan 100. Wa za ka iya aura? Mace ɗaya social media influencer, mace ɗaya. Ba ce maka ne ba, har da Instagram har da TikTok ba. Mace ɗaya social media influencer.
Gaskiya babu.
Za ka iya haƙura da miliyan 100 kana ganin ta?
A bani mana.
A to ai in an baka sai ka faɗa, za ka faɗa ne kawai za ta wannan. Yanzu duk yan social media nan, to shikenan, na zabtare ma social media, TikTok ma za mu shigo. Mace ɗaya a TikTok ka aure ta za a baka miliyan 100. Kuma influencer.
Akwai wata dai, ka gane?
Eh.
Na ji ina son ta, amma wallahi ban san sunanta ba.
Ni za ka yana wanka.
Allah.
Ka ji kana son ta.
Eh, yasu.
To cire ta, karo wata. Ai ga su na in social, yanzu bari ma misali in social media influencer. Bilkisu Bili, Khadija mai bakin kis, Murjanatu Ibrahim Kunya, su Fatiya, su ga su nan matan nan duk da suke TikTok, so shi suke da follow wurin miliyan 1 dubu ɗari bakwai dubu, ga su nan, a ce babu ɗaya wacce za ka ke ganin aure fa kuma haɗa da fa miliyan 100 fa.
Miliyan 100.
Yanzu duk inda ka samu wata mota ka ta miliyan 10 ka hau ka fara wannan, shikenan fa, ga gidanka, ga wannan fa 100 million ka yi bundle, ga yan matarka a side. Wa kake ganin za ta hau? Ga Minaluwa ma, ita ma tana ƙasa.
Yawwa, Milaluwa, Milaluwa. Eh. Ka tuna ta? Za ka gane ta?
Wace?
Ni fa ba sanin su sunayen su.
Minaluwa Bado?
A ba. Ba ruwana. Milaluwa za ka santa. Za ka santa.
Jidda?
Mm-mm.
Jidda wata baka, wata baka ko ba ita ba?
Ba sanin sunan su ne ba wallahi.
To cire ta, nemo wata.
Kai Abdul Gaya.
Ina jin ka, ina jin ka. Babu?
Ni wannan tambayar fa gaskiya amsar ta wahala za ta bayar wallahi. Gaskiya ne.
To shikenan. A cikin mata biyu a ce dole sai ka aure ɗaya. Wa kake ganin haka ya aura? Tsakanin Murjanatu Ibrahim Kunya da Khadija mai bakin kis.
Wannan
Murjanatu Ibrahim Kunya da Khadija mai bakin kis ɗaya. Ka aure ɗaya da kai, a ce dole ka aure ɗaya. Ba dalili, kawai dole ka aure ɗaya.
Gaskiya wannan tambayar ba lallai in ansa ta ba.
Saboda
Yadda ka lissafa sun yi wa'annan, ai ko caca ne na je a ban kuɗi na wallahi, ko a caca aka so. Tafi dai next question gaskiya.
Emeka, sorry o.
A tafi ne next question.
Gaskiya a tafi next question.
To shikenan. Tunda ka ƙi ka zaɓa. A cikin mutum biyu su waye kake ganin sun fi hankali?
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Dawa dawa.
Lawansi da Mai Shirya.
Ka gane?
Eh.
Shi Mai Wushirya.
Eh.
Shi matsalar ba a sirri da shi wani lokacin.
Eh.
Wani abu yanzu zai zo ya kafa hotonka ya zazzage ka in and out.
Shi kuma Lawansi. Eh.
To abu ne yanda yake yi da mutanen mu su kuma ba su karɓe shi ba. Ka gane? Yanzu Lawansi ga content ɗin da yake like a cikin turawa yake. Kaga yadda yake da fresh ɗin mata kala kala na wannan ta zo, wannan ta zo. Karɓuwa zai yi.
Lawansi entertaining.
Ana daddasa mai kyamara ya fito ɗin nan. To amma kaga yana content ne da wasu sun karɓa, wasu ba su karɓe shi ba. 50-50 ne.
To ni zaɓi ɗaya daga cikin su.
To Mai Wushirya kai.
Zaɓi ɗaya. Ɗaya daga cikin su.
Mai Wushirya to.
Ka zaɓi Mai Wushirya?
To Mai
Faɗa min halin Mai Wushirya guda uku.
Eh?
Guda uku, halayyar shi uku. Da ta banza da ta gari.
To ai ni kaga ban yi rayuwa da shi ba.
Ko a social media aka iya gane rayuwar shi.
Halin shi ne na kirki. Abun duniya bai dame shi ba.
Tab ɗaya. Tab. Ɗaya, tab ɗaya.
Abu na biyu.
Eh.
Abu na biyu.
Eh.
Ba ruwansa da fake life.
Eh to wannan na yabe shi.
Ba ruwansa da fake life.
Na yabe shi wannan.
Ba ruwansa.
Biyu, saura ɗaya.
Uku kuma, uku, eh to yana da alheri ko?
Tab. Ba a cin kuɗin shi. In ka ci bashin shi ma Allah har gidan ku zai je ni ba shi da mutunci. Sorry abokina, amma ba shi da mutunci, ba shi da kai. Ka san damusa ki sabo? To ba a cin kuɗin shi. Ka faɗi, lalle baka san halayyar shi ba. Lalle baka san halayyar Mai Shirya abokina ba. Wannan gaya? Ko a taron Arfa ya ganka yana bin ka bashi, wallahi sai. Wata 10,000 ya bani aro. 10,000 tare da shi fa muka cinye kuɗin fa. Amma an gaya maka yaron nan kiran safe daban, na rana daban, zagi ba kala wanda bai mun, kuma kawai na rabu da shi na ki bashi kuɗin. Kai in gaya maka kwanaki har magana ya fara mun a Instagram, a social media na magana zai kafa hoto na akan 10,000 ɗin shi. Na ce mishi wurin babu lokacin da aka taɓa ɗauke mota ta, wai kawai sai ya ce Abdul ga na wai ya bada gudunmawa ya riƙe wannan 10,000, ka ji shege. Ba ma ya zara daga aljihun shi, wai a ya bada gudunmawa wai a ajiye a ci gaba da bincike haka ga 10,000. To shi dai wannan ta inda Mashkur ya fi shi kenan, amma kuma shi yana daɗin zama.
Eh dama.
Yana daɗin zama.
Kamar mu ne ai.
A'a, kai ma ban san halinka ba amma
I'm kind, kind.
Ya to amma ta Hausa suka ce wai yaban kai.
Eh to haka ne.
Yawwa. Ehe. Da haka na yi shiru. Ka samu ƙalubale da irin yadda kake kiran mata sunayen suka ce Aisha, Firdausi, waye waye, irin masu sunayen?
Gaskiya to
Kuma ya aka yi ka san halayyar tasu? Ka zauna da su ne ko kuma kawai kana?
Dama ina son yin wannan magana saboda da yawa mutane sai a comment haka, in na yi posting bidiyon tsokanan mata ko na sa sunayensu, sai mutane su dinga yadda aka yi wannan ɗan daudu ne, kuma yadda aka yi wannan ya taso cikin mata, kuma yadda aka yi wannan kaza, irin dai wannan Randomly magana za ga su iri.
Maganganu. Maganganu.
So ni gaskiya kaga gidanmu ma duk maza ne.
Ba ku da
Macen she is teenage, shekarar ta 14. Ita kaɗai ce, kuma ita ce ta biyar. Mu shida duk maza ne, ni ne na uku. So gaskiya ni maganan ma ni da zauna da mace haka hira ta minti 30 ko a waya for no reason, gaskiya ban taɓa yin ta ba ma.
To ya kai kake sanin halayyar tasu?
I'm just guessing, wallahi kawai faɗa nake. Akwai lokacin da na fara irin creating content din, like mutane masu irin suna, ka sa akwai yanayin wanda za su nuna si ca ɗin nan da irin wani halin da za ka nuna. To kawai a lokacin sai na akwai sunan Maryam, yauwa, sai na kunno su.
Ƙara
Ni kuma to ina son wannan abun, in naga kun fiye magana akai sunayenku, ni kuma sai in zugo irin wannan abu.
Na gane. Idan kana la'akari da attempt ɗin mutane kenan, kamar mata, saboda in suka ɗan yi sai ka ga nan ma sai ya san ma da sako ko iya akan comment ɗin naka, sai ka yanke hukunci akan shi.
Yauwa, eh. To kawai guessing nake.
Na gane.
Amma daga baya na dinga samun experience din cewa to masu irin wasu sunayen, a hankali ma da irin wannan content din nake gane halin.
Maybe in ka faɗi wata sunan wata, sai ka ga ba su yi ma magana masu
Eh, wasu kuma su nuna reaction din fa da gaske sun jawo shi.
da gaske Sun jawo shi, na gane. Sai ka
To ni kuma a lokacin experience suke bani, ai ba su sani ba.
Na gane.
So ina wannan abun, like mutane sai su ta comment su ce wancan kaza, wancan kaza. Ban san ni yanzu da za su tare ni ma, ka bani number, ka bani wayar ka, ka ce in tare, ka je ka ce in tare waccan, karɓi lambar wayar ta, wallahi ba zan iya ba. Yanzu ban da courage din da zan je in iya tare mace, saboda abu ne wanda ban taɓa yi ba. Kuma har yanzu na je gaban mace haka kakkarwa da wani irin haka, wani irin abu. Sai na dinga
To ita kuma wacce kai soyayya da ita ba, ya kuke da ita?
Sai ka yi kuma sai ka faɗe ta.
Ita wancan Wacce ka
Kai fa ka ce fa yanzu ka gama cewa baka yi rayuwa da ni ba, yanzu za ka zo ka min sharri.
A ka ce ai kai soyayya da wata.
To shekara nawa yanzu ka irga shekara goma sha biyu.
To ai duk ana kogewa a nan. Ai yaro tun da ƙarami ke koyar bal.
To ku kenan.
Ni me?
A to ku dama ku sabga ku kuma ku kowa fa da rayuwarsa fa.
Ni
Kai na san kana yaron da mata nawa kai soyayya a lokacin, ni ɗaya ce, kai aka irga sun fi 10.
Saboda ga wannan.
A to.
Ga sarkin mata, eh, ga sarkin mata.
So mutane kuwa
Ni a yarinta ma ban yi soyayya da mace ba ma ni. Ni sai da na girma ne hankali ma na taɓa soyayya.
To ni kuma kaga a yarinta ne.
Ni da ina yarinta ma, in gaya maka, ko matan, yes, muna irin mun taso, amma ni ko a school ma bana yadda in zauna kusa da mace, har zana layi nake.
Ni an sa na tsakiyar mata a school. Na yi wannan rayuwar da za a matse ka mata a sa ka a tsakiya, tunda ka san makaranta ce tun primary private da suna da wannan al'ada.
Ka ce makarantar lilo kai.
Emeka, sorry o.
Ce kaɗan.
To. Aka taso ana
Ba makarantar da maza, ba maza zirkai ba kenan.
Ita ne mana.
Ina jin ka kana gaya.
To aka taso ni dai wannan irin rayuwar matan da tun na primary, gaskiya ko a waya wallahi ban taɓa waya da Ba na yi.
Wai irin ɗan free call ɗin nan da ake night call ɗin nan duk ba kai ba?
Wallahi tallahi na kira ma bana iya cewa ma me zan ci.
Shekara kana?
Eh.
Eh.
Kaji ai kuma sai na je na duba a gida.
Shekara ka nawa, matsolo? Shekara ka nawa, matsolo?
Takardar katin yana gida.
Hajiya mai ne amma sai hajiya mai. Allah ya shirye ka. Wandunan ne ya ake duka su same su ka ɗinka su na hawa dokuna ne.
Shi wannan wandan bujan nan, siyan shi ne da daɗewa tun kan na fara wani content creator haka. Na siyan shi don shan iska. A lokacin da na fara nake cewa wani family, to ina ka san ni fa a hankali nake na dinga expanding gidan family din. Da daga ni ne sai mama sai yar. To ana nan ana nan, kullum a content ɗina sai in ce Anti Maina, har mutane suke yawan tambaya wai wace Anti Mainan nan, sun ɗauka wata ce da nake tsokana. Ban san kawai suna ne wanda na yi creating kuma kawai faɗan shi nake a bakina ba. To ana nan ana zaune, ina creating, ina creating, na ce to yau dai ana ƙaramar sallah, ba zan manta ba, na ce yau bara in nuna mutane dai cewa hajiya ce ne irin mai kuɗin nan. Eh, ita ce a family ɗin ke ta wannan. To a hankali a hankali ma content ɗin Wannan yau ya shigo, gobe wannan ya shigo, wannan yau ya shigo, kowa da yadda suke shigowa.
To, mun gode, Malam Jokes.
To, ni ma ina da tambaya ai.
Ok, ina jin ka.
Wace budurwarka?
Shi kenan tambayar ka?
Kawai.
Baby.
Baby. Ana yawan yi maka irin tambayar nan sai ka ce baby, ko kuma 'yar gidansu, ko 'yar mamanta, ko 'yar babanta, ko waye. Yau a amsa tambayar nan, ko kuma wallahi zan faɗe ta kowa ya ji.
To, faɗe ta mana.
Kawai ka faɗa musu.
Ka faɗe ta mana.
Ai ya faɗa kawai. Faɗa kawai. Kai ka zo ka dinga ƙure mu. Duk amsar da ka tambaya a nan sai na baka ita.
A'a, da na ce ka zaɓi Hassan Meko, da na ce ka zaɓi Murjanatu Ibrahim ɗin.
Yanzu ma zan zaɓa mai bakin umma.
Ka zaɓi mai bakin kiss?
Umma.
Ita? Ka zaɓi mai bakin kiss? Ka zaɓi mai bakin kiss? Ka.